Suka soki janabin Annabi ba sauran sassauci. Ya ahamun sakakun hala'un yaso mun take mun na kira sunanka, ya mutakabbiru ya jabbaru, mun kawo karar bayinka, sai ka gwada mana ƙarfin iko, ga wasu can sun soki gwaninka, wanda ya bi ka yasa aka bi ka, har bauta ta zamo mai yanci.
Bakin alƙalami ya bushe.
Mun ji shiru ko baka nan ne Allah, inda akwai ka ka nuna, ba ma shakka ko kwanto, amma kar bayin ka sai raina. An taɓa wanda ka ce ka saba, in ka bari wasu za su tona, in dai har kai wanzaje ne, bayyana kanka cikin fifici.
Bakin alƙalami ya bushe.
Allah, duk wani nau'in ƙarfi wanda da shi kudira ta buwaya, bunƙasa shi ka nuna fushinka wanda yake rufe kowace hanya. Babu ruwan muka shafe kowa in ka so a cikin kulliya, tirsasa wa halitta dole ta gane ma'aiki shine yanci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونستعينه ونستغفره ونستهديه، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ban so a ce ni zan yi wannan magana din ba, na so a ce daga bakin wani daban ta fito, saboda bai daga cikin abin da na ƙware raddi. Kullum abin da muke buƙatar zuciyarmu da saba da manzo Allah kaɗai, ambatan sa, faɗar halayensa da dukkan abin da ya shafe shi gurin girma da buwaya. Amma satin nan na kasa samun sukuni, muna tafiya wani gari, wani kunna min wani audio ɗin tsohon soja, banda harshen zan iya kafirta wani, saboda ƙa'idar malaman musulunci ba a ɗora mutum kaunasa, sai dai a yi alkufur ta'awili ko kufurul inzami. Ba da haka ba da babu abu da canci wannan mutumin illa kalmar kafirci. Amma wannan ƙa'idar za ta hana a kafirta shi, sai dai mu gaya mar wannan abin da ya faɗi zai iya fidda shi daga cikin addini kai tsaye, banda harshen da zan iya maimaitawa saboda banda zuciya ta ya ɗauka ko. Amma ina ga na sa an yi min rikodin kaɗan na maganar da ya faɗi, wanda kuma a kanta ne ina ga zan mushi raddi.
An ruwaito wannan, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, ba mai shakka cikin masu shakka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a rubuta abu, Umar cikin sahabbai ya ga a'a, bai dace ba, zai ya soke shari'a, ya soke Qur'ani. Umar ya ce tsaye ba za a yi ba, kuma ba a yi ba. To in har manzo Allah da bakin shi da ran shi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi abu, sai aka ga ya saba ma shari'a, la yuwafiqu shari'a, sahabbai suka ce la, shari'a za mu riƙe. To yaushe bayan ya tafi wani ya ce ya mafalkin abin da ya saba ma shari'a kuma a riƙe? Kun gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda ya saba ma shari'a ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai na
Ahmadu ke faɗi ɗan gidan Gumi, Allah ya tsakanin mu da kai, ba don ka ɓata zuciyarmu ba, ka daɗe kana abubuwa na zagin aƙidodinmu ko manufofinmu, zagin jagororin addininmu, shehunanmu, muƙaddamanmu da ɗariƙun sufaye. Amma tarbiyyar da suka bamu shine kada mu yi magana don an taɓa su. Amma yanzu ka taɓa abin da ba za mu iya bari ba, shine janabin Sayyidina Rasulullahi. Wannan ka ba mu jiran izini daga gurin kowa, saboda mun samu kai tsaye daga gurin Allah. Abin da kake faɗi cewa hadisi ya zo daga cikin Musulmi masoya manzo Allah, zan maimaita iya abin da zan iya dan a ƙara fahimtar me faɗi.
Musulmi ya roci hadisi wai ya ce ba mai shakka cikin masu shakka. Annabi sallallahu alaihi ya umarci sahabbai su kawo takarda zai yi rubutu. Amma Sayyidina Umar da ya duba cewa wannan rubutun da annabi zai ya saba shari'a. Wai ya billahi ya soki shari'a, da haka Sayyidina Umar ya ce ba za a yi ba, kuma ba a yi ba. Ba za a yi ba kuma ba a yi ba. Ku duba ba. Manzala ya ce Sayyidina Umar, annabi ya ce a yi rubutu, Sayyidina Umar ya ce ba za a yi ba. Kaga abu biyu ya a nan gurin. Na farko ya zagi manzan Allah cewa annabi zai yi abin da ya saba shari'a. Na biyu ya zagi Sayyidina Umar yadda suke bin manzan Allah, amma yau gashi wani ya ce annabi ya ce a yi abu sun ce ba za a yi ba. Wane suna ne? Abinda manzan Allah ya faɗi ko abin da ya aikata ko kuma abin da aka yi a gaban manzan Allah bai hana ba. Wannan shine sunna ko? Amma yau gashi wani yana cewa annabi salama zai kauce shari'a, wa iyazu billahi. Wanda manzo Allah shine addinin akar Allah. Muqamun sa ma yantiqu anil hawa, bai taɓa furci akan zuciya ba in ji Allah. In huwa illa wahayyuha. Duk abin da aka ga annabi ya aikata to Allah ya marwayi. Kaga kenan zaka ce Allah ya yi manzon Allah wahayin ayi rubutu, Sayyidina Umar ya hana. Kaka haɓaka tunanin masu zagin sahabbai kenan ko? Haka kake so? To anan wanda yake da irin tunanin nan sai ya ce waye kuma Umar? Manzo Allah ya ce ayi abu, waye sai hana?
Babu.
Ko? Satin da ya wuce mun yi maganar abin da ya faru a sulhun Hudaybiya ko? Ko? Wanda Annabi sallama yadda ya ce a soke sunan inda aka rubuta Rasulullah. Sayyidina Ali ya ce bai da hannu zai iya soke sunan manzan Allah. Ba dan bai bin umarnin annabi ba, a'a, ba zai iya soke umarnin manzan Allah. Ko? Ba zai iya soke sunan sayyidina Rasulullahi ba. Haka ne? Sayyidina Umar ƙarshe me yazo yana faɗa manzan Allah? Alasna alal haqq, ba akan gaskiya muke bane ya Rasulullah? Manzan Allah ya ce muna kan gaskiya. Alasna bi muslimin, yanzu ba musulmi bane? Manzan Allah ya ce mu musulmi ne. Alaysa hadha bi kafir, yanzu wannan ba kafiri bane? Manzala ya ce me? Huwa kafir, lakin ana rasulullah, amma fa ni ne manzan Allah. Wato ni ne Allah ya ba wa saƙon, ni ne nazo da Qur'ani, nazo da addini, nazo da shari'a, nazo da shari'ar. Alaihi salatu azkar taslim.
Amin.
Manzala ne mai komai. Da haka kenan ba wanda yake da ikon ba da umarni ko ya hana sai manzan Allah. Babu. Wannan da yake magana a kansa cewa ya fi annabi, don haka ke nuna kenan. Tun da ka yi annabi ya umarni wani ya hana, kaga yana girmama shi akan sayyidina Rasulullahi. Wa iyazu billahi. Yana so girmama shi akan sayyidina Rasulullahi. Ko? A'a, kada fa ya manta. Hukunci annabi zai yanke. Da sayyidina Abubakar Siddiq khairun nas Allah an yakuna nabiyyan. Da shi Sayyidina Umar ibn Khattab suka yi dan tattauna, ina ga wane ya kamata. Wannan ya ce a ina ga wane ya fi cancanta. Allah ta'ala ya saukar da la tuqaddimu bayna yaday Allah, kar ku saki, kar ku sake ku yi wani abu kafin yin Allah da annabi. Ko akan su Allah yayi la tarfa'u aswatakum, su fa ake gaya ba, wala tajharu lahu ka jahar me an me an tahbata a'malukum wa antum. In kuka sake kuka ƙara daga sautin ku akan sautin annabi, za ku ɓata musuluncin ku, ku ɓata sallar ku, ku ɓata umararku, ku ɓata zakkarku, ku ɓata azumin ku, ku ɓata hijirarku, ku ɓata jihadinku, duk Allah bai buƙata ba ku sani ba. Suka koma suna wata irin ladabi a gaban sayyidina Rasulullahi, wanda ake gama idza takallama atraqa julasa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr. In yana magana mai gidan suna tunkufar da kansu ne, kai kace tsuntsu ne a saman kansu. Yau su ake faɗi annabi ya ce ai abu kaza, sun ce ba za su yi ba, ba za a yi ba. Kai waye kai a cikin musulunci?
So wannan ba shi tashin hankali ba. Manzo Allah shine shari'a. Ko? Abinda Allah ta'ala yake gaya mana kenan, atiullaha wa atiur rasul. Atiullaha wa atiur rasul. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Akwai wani na uku? Man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzon Allah faqad ata Allah. Allah ya bi. Ya ƙara ce maka wal yahdhir alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Ahir ɗinku, ahir ɗin wanda yake saba umarnin manzon Allah, ahir ɗinka. Ku ji tsoron saba umarnin annabi. Me yake faruwa? Wata fitina za ta same ku daga Allah ko kuma wani azaba mai raɗaɗi. A nassin Qur'ani, a nassin Qur'ani, abinda Allah ya faɗi wannan kaɗai shine shari'a. Wannan kaɗai shine shari'a. Wani abu zai baka mamaki inda yau Allah zai saukar, amma abin annabi ya ga yawa mutane nauyi sai Allah ya canza saboda girman manzo Allah gurin Allah. Shi sa aka yi ma nansakh min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Ko sanda Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Sabai sun samu manzon Allah, ya rasulullah, ga abin da Allah fa yi faɗi. Wannan abin a ce har abin da ke ƙirjin mu sai an mana hisabi a kansa, akwai nauyi, ba za mu iya ba. Annabi ce ku ce sami ina wa ta'ala, kun ji kun bi. Wannan magana da suka nema gurin manzo Allah su sauce, sai ga an saja. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Kaga an samu sabon sauƙi. Mai yasa? Saboda sayyidina Rasulullahi, saboda manzan Allah. In kuma yadda Allah zai hukunci ko annabi ya ɗauke akan wani, wannan hukunci ya ɗauka. An banta fitina ta bawa da shishigi cikin addinin Allah, kai waye kai a musulunci har kai tunanin wai manzo Allah ya kauce shari'a, haka iya faɗa kuma wasu wawaye suna jinka. Ɗan iska, azzalimi, maƙiyin Allah, maƙiyin manzo Allah. So wannan Musa gada kai ko mahaifinka ma ya taɓa yi, kuma muna faɗi malaman musulunci su fito su ƙalubalance ka. Gada kai mahaifinka ya je na fassara wajen ka ba Allah fahada ko wai ya ce wai ɗora kalmar ɓata akan shugaba alayhi salam, wai shugaban ya ɓata, wa iyazu billahi. Wannan mun san da shi ko. Sannan kuma ya ma ɗora kalmar kafirci akan mai gidan. Wannan a rubuce ma yake cikin tafsirin Sanatul Azhan ko ya rubuta a wannan tafsirin Bakara aya ta 20 ta 217 ɗin nan ko, yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabir amma wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu akbar wal fitnatu ashaddu la yazaluna yuqatilukum hatta yaruddukum ad-dinukum in istata'u. Da ya tashi fassara wannan ayar, annabi ne ya aikin, ya yi yaƙi ko ce ya fita ba, amma ya yaƙin ba, amma da su ga annabi ya dawo ba har Rajab ya shiga, kuma mutanen da ba a yi fada a ciki, ba a yaƙi a cikinsa. Da haka manzo Allah ya dawo, kan ya dawo ya zo gida, Yahuda suna cewa ai shikenan, gashi nan ma annabin naku an ce kare yaƙi a cikin wannan watan, ya je yanayi. Shine Allah ya ce su suna tambaye ka game da fada a cikin ko yaƙi a cikin wata mai alfarma ko mai hukuncin sa. Ka ce yaƙi a cikin wani abu ne mai girma, amma saddun an sabilillah, kauce wa tafarkin Allah ko da ɗakin Allah, da fitar da mutanen garin Makka da garinsu, ko da kaucewa Baitul Haram ne, da fitar da mutanen da ke garin Makka daga garinsu, wato an kore su sun yi tara kenan. Wannan shine yafi girma a gurin Allah. Amma mutum ka tashi yadda ya dinga fassarawa sai dinga ɗora aikin akan manzon Allah. An gane yaƙi a cikin wata mai alfarma, an gane kauce tafarkin Allah ne, kuma kafirci ne, kuma waye annabi ne aikin. Da haka sun saba irin wannan. Abin da suke so shine Ba za su iya samu aƙidar ta tabbata ba sai sun shafa manzo Allah. Wallahi ƙarya ne, ƙarya kuke wallahi. Annabi ya fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfin ku. Har ka iya samun wannan harshen kana gaya manzo Allah wannan magana ne ko wanda Allah sai da ya gaya maka duk abin da annabi ya faɗa shi ya faɗi. Har ya ƙara gaya ma ba dan ya dakatar ma da kowane irin hanzari, saboda ya san irin ku ƴan iskar zamani za su. Ya ce walau taqawwala alaina ba'dal lame bil yamin. Inda a ce annabi zai tattaro wasu maganganu ba na Allah bai kawo ya ce Allah ne ya faɗa, to da Allah ya kama wannan magana, ba wai kama annabi. Saboda ya gaya ma ba zai kawo abin da ba Allah ba. Ya gaya maka ma yantiqu anil hawa in huwa illa, amma da kai azzalimi ne, kana faɗa kuma wasu ƴan iska ake waye da kai murtaddai suna kabbara an ci mutuncin manzo Allah. Allah ya saka nuna kuma wallahi billahi alazim har a duniya manzo Allah na da irin ko da wani sufa kake takama da shi, za mu fito mu kare manzo Allah. Fansar rai muka ba annabi, fansar rai muka ba manzo Allah. Ka iya faɗin manzo Allah yayi ba daidai ba, Allah ya tsire ba albarka, Allah ya tona maka asiri, Ubangiji ya hana ka zaman lafiya, Allah ya manta da kai, Allah ya shafa kowane irin yunkurinka. Ka koma ka gama yawan bariki, yau kai ka fito ka zauna akan kujerar malamai, za ka bar fatawa addini. Da ma zage-zage 'yan siyasa ka ci gaba da yaki maka alkhairi, amma wannan addini ya fi ƙarfinka. Ga mu ga ka ga Allah, ga mu ga ka ga Allah. Azzalimi mara kunya, ka je ka ci gaba da yawan barikinka, shine alheri a gare ka. Amma manzala wallahi billahi alazim, in har zaka taɓa zanabin manzala sai mun taɓa ka. Ba ruwanmu da farfarka, ba ruwanmu da shekarunka, ba ruwanmu da kowace alaƙa kake da ita gwamnati. Abinda muka sani mutuncin manzala. Ga mu ga ka ga Allah, yadda kaga dama kai da mu. Ƙarshe ina kuma ƙara janyo hankalin malaman musulunci su fito su kare wannan, su fito su kare wannan, su fito su kare wannan. Mazala shine shari'a. Shi sa ya gaya maka la ulfiyan ahadukum muttaki'an ala arikati, kada in samu ɗayan ku ji manzala yana kashin gida kan shi fadarsa, wani umarni ya zo masa daga gurinmu cikin abin da muka umarni da shi ji manzo Allah, ko kuma wani hani cikin abin da muka hana, wa yaqulu kafana kitaballah, ko thumma yaqul kafana kitaballah, sannan ya ce littafin Allah ya ishe mu. Ba zai yi ba. Dole an Allah ya umarni ka bi, in manzo Allah ya umarni ka bi. Kuma ina ga ma annabi cin gashin kansa yake, ka saurare mu. Ma'assalam.
Allah wadan dukkan wata dama da ba a kanka take rana ba. Allah wadan ƙarfi da dabara na wanda bai miƙa maka su ba. Allah wadan mulki da hukunci in ba amfana maka su ba. Allah wajen ilimi da wadata in ba a baka ba alƙadari na. Annabi ba ni salon yin yaƙi na kara alfarmarka da Hausa. In tafi babu tsimi da dabara sai a nufin ka ɗaukar fansa. Duk ne nasara da shahada a kan ka gobe take mana nisa. Ka bani himman nan ta sahabu na kada wanda ya ƙi ka nabina. Ina son mai son ka ma'aiki ko da ya kashe babban